Ana ci gaba da sauraron shari'ar Hadiza Gabon da wani matashi, inda matashin ya iƙirarin cewa lallai Hadiza Gabon ɗin ta ci kuɗinsa kuma ta ƙi aurensa, inda matashin ya bayyana wa kotu cewa jaruma Hadiza Gabon ɗin ta karɓi kuɗaɗensa ne, sannan daga bisani kuma ta ƙi aurensa, inda har kuma idan ya kira ta a waya ba ma ta ɗagawa. Sai dai wasu majiya tana cewa lallai matashin ya yi gamo da 'yan damfarar ne na shafin sada zumunta, domin a shafukan sada zumunta akwai waɗanda suke amfani da sunan jaruman Kannywood ko kuma sunan wasu mashahurai domin su cuci mutane. Don haka ana zaton wannan matashi lallai ya yi karo da irin waɗancan 'yan damfara na shafin sada zumunta, inda a wani faifan bidiyo da kuma wasu bayanai da suke fitowa suka bayyana cewa lallai jaruma Fati Washa ita ma tana ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i ya afka mata, cewar lallai tana da masaniya akan karɓar kuɗin matashin. Sai dai ita jaruma Fati Washa ta bayyana cewa lallai ita bata ma san an yi ba, hasali ma wancan matashi lallai ya yi karo da 'yan damfarar shafin sada zumunta, domin baya da abin da zai bata, nawa ma ya tara. Inda ita ma jaruma Hadiza Gabon ta bayyana cewa lallai tana fuskantar ƙalubale daga shafukan sada zumunta, inda wasu suke amfani da sunayensu domin su cuci al'umma. Sai dai kuma ta yi ƙarin haske cewa lallai mutane su dinga lura cewa su fa akawun ɗinsu na shafukan sada zumunta daban yake da na sauran al'umma, domin kuwa shafukan sada zumuntansu za a yi verifying ɗinsu, mutane za su ga tick na blue, domin kuwa wannan shine lallai sahihin shafukansu na sada zumunta. Kuma a wannan shafukan sada zumunta nasu ba lallai ba ne suna magana da mutane sosai, sai dai duk mai buƙatar ya magana da su ya same su a ofisoshinsu domin tattauna muhimman bayanai. Wannan yana biyo bayan sauraron da kotun ta yi wa shari'ar da shi matashin ya shigar ne, inda kuma daga bisani al'umma suka dinga ƙalubalantar matashin cewa lallai shi ma ya janyo dala ba gammo, domin kuwa ɗaukar dala ba gammon da ya yi, ta ya zai kalli jaruma Hajiya Hadiza Gabon ɗin ya ce yana son ta da aure, bayan shi baya ma da kuɗin da zai iya riƙe ta? Mutane dai sukan ɗan tattauna maganganu akan batun, inda batun ya ci karo da cewa lallai shi ma kwaɗayi ne da neman suna, nawa ma yake da shi da har zai je ya tunkari jarumar shirya fina-finai, musamman ma Hajiya Hadiza Gabon. Duba da yadda jarumar take fantamawa, ake ganin a wannan lokaci karanta ya kai tsaiko. Lallai wannan matashi ya yi wauta, kuma gaskiyar magana wannan matashi ya riga ya haɗu da 'yan damfarar sada zumunta ne, ba lallai ba ne Hajiya Hadiza Gabon ta karɓi kuɗaɗensa, domin ita fa Hajiya Hadiza Gabon tana da sana'arta, sannan kuma tana yin abin da ya dace. Ba lallai ba ne a ce ita ce ta karɓi kuɗin wannan matashi. To shin abin tambaya a nan, in ji mutane, shin ta yaya tura mata kuɗin? Ita ansa ta hannu da hannu ko kuma akawun ta bashi? Idan akawun ta bashi, wani irin sunan akawun ne appearing a cikin bankin? Kun ji dai abin da mutane suke tattaunawa, inda daga bisani shi ma matashin ya bayyana cewa lallai jaruma Fati Washa tana da hannu a cikin karɓar kuɗaɗen nasa. Inda ba a wata wata ba kotu ta je ta nemo bayanai akan jaruma Fati Washa. Jaruma Fati Washa dai ta musanta wannan bayani, inda ta ce lallai matashin ya riga ya haɗu da 'yan damfarar shafin sada zumunta, imma dai na Facebook ko Twitter ko kuma Instagram. Lallai wannan batu ba haka yake ba, don haka jarumin ya gaggawa janye wancan kalami nashi ko kuma ya janye ƙarar da ya kai su kotu. Kotu dai tana nan tana ci gaba da sauraron shari'ar, inda mu ma za mu ci gaba da kawo muku rahoto.